Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Wani Gida kashi na 10, wanda yake zuwar muku daga Rayuwa 24 TV tare da ni Maryam Ahmad. Mutumin ya kalle ta ya ce, "Hajiya, ki ɗaga jakarta mana ki gani ko akwai wani saƙo da ta bari ko yadda za a yi a same ta. Irin waɗannan abubuwan ba baƙi ne a wannan yankin ba. Gwara ma ita ta yi na Allah ta damƙa ta a hannun wani. Wasu wallahi haka suke zubar da su kamar kayan wanki a tsakiyar kasuwa. Sai dai kawai ki ga abu a sunkume cikin zani yashi a ƙasa." Yana ta zuba bayanin shi, Halima kam sauraron shi kawai take yi. A ganinta wace uwa ce za ta iya aikata irin wannan aika-aika kamar a zamanin Yahudawa? Amma bata ƙi ta tashi ba dai ta buɗe jakar matar tana zaro abubuwan ciki. Babu wani abu mai mahimmanci, kayan jarirai ne kala ɗaya. Sai ga mamakinta madarar jarirai ta gari a cike da gwangwani. Daga gani ba a jima da buɗe ta ba. Sai tawul na yara fari mai taushi. Tana zage zip ɗin bayan jakar numfashinta ya ɗauke. Damin sefa ne mai daraja a dunƙule. Sai wata dunƙumammiyar takarda tana ɗagawa ta ci karo da rubutun da bai cika layi huɗu ba da yaren Faransanci. Gaba ɗaya kan Halima ya toshe, ta rasa yadda za ta yi. Mai shagon ya ɗan dube ta ganin yadda take juya takardar a hannunta cikin ɗaurewar kai. Ya ce, "Mai ta rubuta ne?" Ta ɗaga baki da ƙyar ta ce, "Ban iya wannan yaren ba." Sai ya matsa ya karɓi takardar daga hannunta ya buɗe ya karanta. Ya juya ya kalle ta ya ce, "Cewa aka yi don Allah ku riƙe wannan ‘ya cikin aminci da amana. Mun ba ku ita halak malak." Halima ta ji numfashinta ya ɗauke ya yi sama, ta ji ta kamar wadda aka shaƙe. Tsananin tashin hankali ya lulluɓe ta, sai kawai ta hau nanata kalmar inna lillahi. Mutumin ya kalle ta cike da alamun tausayi ya ce, "Baiwar Allah, kin ga tun gari da sauran hasken shi, ki zo ki kama hanya ki yi tafiyar ki. Hanyar nan ba ta da kyau idan dare ya yi wallahi, kin san yadda za ki yi da ‘yar nan tun da wuri. Wannan mata dai ba dawowa za ta yi ba. Kin dai ji abin da na ce." Cikin rawar jiki da hannu ta mishi godiya, ta cicciɓi jaririya da Iman da take ta barci a kan cinyarta suka koma cikin tasha. Allah ya taimaka saura wajen mutum biyu kaɗai, ta biya kuɗi ta shiga motar suka tafi. Ta cikin duhun dare ya yi da haske da fitilolin motoci masu wucewa ya samar. Ta ƙura wa jaririyar idanu, wani abu yana mata yawo a cikin ƙirjinta. Hawaye suka fara mata zarya a kumatu. Shin me ‘yar ƙaramar halitta irin wannan jaririyar ta yi? Meye laifinta? Wane laifi ta aikata da za a banzatar da rayuwarta a tsakiyar tasha? Wace uwa ce za ta iya aikata irin wannan abu? Sai ƙarfe 9:30 na dare suka isa Daura. Ta samu acaɓa ta loda mishi kayan tsarabarsu, suka ƙara tsarar wani suka hau zuwa gidan aurenta. Mamaki ya kama ta ganin yadda aka yi fenti ilahirin ƙofar gidan da fenti ruwan zuma mai haske, saɓanin ruwan madara da ta bari. Ko dalilin da ya sa Ahmadu yake ta ƙara kwanaki ne? Sai kawai ta dira daga kan acaɓar ta sallame su duka. Yaran unguwa da suke ta wasanni suka mata ca suna mata sannu da zuwa, da yake a lokacin kaf yaran unguwar kusan kowa ɗan ɗakinta ne. Duk wanda ya jajibo wata matsala tashi ya nemi Mama Halima, kamar yadda suka sanya mata suna. Ta ƙara tamke goyon jaririyar da ta saɓa a bayanta, ta rungume Iman da ke barci a kan kafaɗarta. Hannun Abbas yana cikin nata, ta sanya ƙafa ta shiga cikin gidan. Yaran kuma suka bi ta da kayukanta. Yaran kuma suka bi ta da kayanta. Tsakar gida tarwai an shafe ko'ina da siminti, an fente kowane lungu da saƙo. Ta ja ta yi tunga. Sakamakon ganin halittu biyu zaune rashe-rashe a kan shimfiɗa a tsakar gidan, masu sunan mijinta Ahmadu da Umma. Wata shaiɗaniyar yarinyar da tana a shekarun da ba su wuce 16 ba.
Ta mata sallama a ƙofar ɗaki tana amaryarta lokacin. Ta mata zagin ƙare dangi ita da abokiyarta Hauwa. Suka kuma gargaɗe ta da cewa duk daren daɗewa sai ta shigo gidanta haƙƙinta ta kuma yi waje da ita. Hakan bai dame ta ba ko ya ɗaɗa ta da ƙasa ba a wancan lokacin, yanzu ma babu abin da ya dame ta ɗin. Haushi ɗaya ta ji a cikin ranta na yadda Ahmadu bai bata girman da ya dace ya bata ba. Wannan ai cin mutunci ne kawai da cin fuska. A ce ya rasa lokacin da zai ƙaro aure sai da ya kasance bata gari sannan. Ko da yake da walakin wai goro a miya. Dama can ya san abin da ya shuka, shi yasa ya dame ta da ta tafi. Sai da suka ji hayaniyar yara a kansu sannan suka ankara da su. Ahmadu ya yi wani tsalle ya miƙe tsaye kamar maƙaryacin da aka kama ya nannaga ƙarya. To meye ma bambancin? Ya hau kame-kame da soshe-soshen wuya da ƙeya. Bata ko kula shi ta juya tana wa yaran godiya suka tafi. Ta ɗauko makulli ta buɗe ɗaki ta loda kayansu a ciki. Bata ko tsaya cire gyale ba ta sake cicciɓar Iman ta kulle ɗakinta. Ahmadu yana tsaye a ƙofar ɗakinta har lokacin ya kasa iya furta komai ko wata kalma mai ma'ana, sai da ya ga tana ƙara kulle ɗakin sannan bakin shi ya samu. Ya fara tambayar ta ina za ta je. Bata ce mishi uffam ba, ta ƙara jan hannun Abbas suka fita. Ya bi ta har ƙofar gida yana tambaya da magiya, ta yi banza da shi. Da dai ya ga ba sauraron shi za ta yi ba, sai ya garzaya ya koma wajen amarya da ita ma ta yi fum ta hau kamar fulawa. Akan me zai kula ta ita kuma ya share ta kamar wata sakara? Nan fa ya hau ban haƙuri da lallashi. Rabi kawai sai ganin Halima ta yi da yara har ta rufe gida Halima ta buga mata. Ta hau salati tana tafa hannuwa tana tambayar ta lafiya. Sai kawai ta fashe mata da kuka. A ganin ta hakan ba ƙaramin zubar da mutunci da kima ba ne, ba kuma karamci, ci baya ne. Mijin aurenka ya nuna maka ɓacin ranka a banza yake a wajen shi. Bai damu da damuwar da zaka shiga ba, bai kuma taɓa damuwa da hakan ba. Rabi dama ta san za a rina hakan, ta ja ta cikin gida ta zaunar da ita a ɗaki tana lallashinta. Yara kam suna ganin gado suka haye suka hau barci. Sai da ta nutsu sannan Rabi ta hau yi mata nasiha da ban baki cewar duk abin da Allah ya ƙaddara wa mutum dole sai ya faru da shi. Kuma auren Ahmadu ɗin Allah ne ya ƙaddara za a yi. Ita ba ma don Ahmadu take yin kukan ba a lokacin, saboda jaririyar da yake bayanta ne. Rabi na cikin magana ta katse ganin Halima na ƙoƙarin sunto abu daga bayanta. Ita tsakaninta da Allah hankalinta bai kai kanta ba. Ta rafka salati mai ƙarfi ta ce, "A ina kika samo ɗa ke kuma?" Ta sauke jaririyar ta ɗora ta kan cinya. Tiryan-tiryan ta ba Rabi labarin yadda aka yi wannan ɗiya ta je hannunta tun daga fari har ƙarshe bata rage komai ba. Rabi ta jinjina kai cikin tsananin mamaki da ɗaurewar kai game da wannan lamari. Nan ta ce su bar wa gobe komai. Rabi ta jinjina kai cikin tsananin mamaki da ɗaurewar kai game da wannan lamari. Nan ta ce su bar wa gobe komai. Da kanta ta sake dama wa jaririyar sabuwar madara. Ta zuba wa Halima sauran tuwo da ta rage wanda tsakura kawai ta iya yi suka kwanta. Washe gari kuwa tun da safe Rabi ta ɗauki gyale ta je gidan su Ahmadu ta sanar da iyayen shi komai da komai. Daga kan mahaifin shi ya je har gida ya taho da shi suka haɗu a gidan Rabi, inda Halima ta sake zayyana musu labari. Daga nan fa suka kwasa sai gidan alƙali. Bayan an sake zube magana ga kuma takardar shaidar da aka bari har ma da kuɗi. Alƙali ya ce idan za su iya riƙe yarinya to ta zama tasu, idan kuma ba za su iya ba su ba da ta a kai ta gidan marayu. Har ga Allah Halima ƙaunar yarinyar take yi, don haka ta nuna sha'awarta ga riƙe ta. Aka tambayi Ahmadu idan zai iya, babu musu ya amsa, don a lokacin neman yafiyar Halima yake yi tun ƙarfin shi. Ya san hakan da zai yi ne kaɗai zai sa ta ƙara kallon shi da idanun mutunci.
Ta faɗa jikin mama ɗin da sauri tana kuka, tana girgiza kai ta ce, "Ina za ni mama? Ku kaɗai na sani kaf faɗin rayuwata, idan na tafi na bar ku ina zan je ni kuma?" Mamar tana hawaye take shafa kanta cikin alamun lallashi ta ce, "Ban taɓa cire ran zaki haɗu da iyayenki wata rana ba. Ina da tabbacin hakan Bahijja, sai dai tsabar son kai ne ko kuma tsabar so. Wata rana sai in ji na tsinci kaina da addu'ar Allah ya sa ki ɗore da zama a matsayin ɗiyata Bahijja." Bahijja kan babu baki lokacin sai ɗaga kai kawai take. Sai bayan da suka nutsu mama ta ce, "Menene ma ya ɗauko maganar korarki ne daga gida? Daga gidan ne ma daga farko?" Ita har ma ta manta da abin da ya faru saboda a lokacin wannan ƙaramar matsala ce a wajenta. Balle tana da tabbacin tabbas Sauda da mahaifiyarta suna da hannu a cikin duk ma menene ya faru, saboda ta yarda da kanta, ta kuma san ita ɗin wace ce. Ta ɗauko labari tun daga farko abin da ya faru har zuwa ƙarshe. Tana dire aya Rabi ta miƙe tsaye tana laluben mayafi. Jikinta gaba ɗaya rawa yake saboda ɓacin rai. Lokuta ƙalilan ne zaka ga ɓacin ran Rabi saboda ita ɗin mace ce mai ƙoƙarin nuna fahimta a cikin al'amura. Kawaici da kawar da kai, sai dai duk lokacin da ranta ya ɓaci har ta nuna, to fa ka tabbatar taka ta ƙare. Yadda ta tashi ɗin nan mama ta san idan ta shiga gidan nan akwai matsala, don haka ta zabura ta tashi ta riƙo ta da ƙyar da jiɓin goshi ta samu ta lallaɓe ta suka koma ɗaki. Ta zaunar da ita a gefen katifa tana tausar ta ta ce, "Ai ba haka ya kamata a yi ba. Yanzu ko da kin je gidansu ba ki da wata shaida da za ki nuna sharri suke yi mata. Kin ga za a zarge ki da kin bi su har gida kin musu ƙage. Don haka don Allah, don Allah ki yi haƙuri tukunna. Mu samu mu kai ta asibiti. Ni ban san ma kalar abin da suka zuba mata ta sha ba. Ki dubi yanayinta kamar na wadda ke fama da laulayi da gaske. Mu fara zuwa a bincika daga farko, in ya so daga baya duk abin da za a yi sai a yi." Sai a lokacin hankalin Rabi ya ɗan kwanta ta gyaɗa kai a sanyaye. Sai lokacin hankalinsu ya sauka akan Bahijja da take zaune dafe da ciki tana yamutsa fuska. Duk suka hau watsa mata tambayoyi cike da damuwa. "Lafiya? Me yake damun ki ne?" Ta ce, "Yunwa." Rabi ta tashi da sauri ta shiga kicin ta zubo mata abinci. Jikinta har rawa yake yi lokacin da ta ga farantin abincin ta hau cin abinci hannu baka hannu ƙwarya. Kamar tunda take bata taɓa cin wani abu mai kama da abinci ba. Daga Rabi har mama kallo suke binta cike da mamaki yadda take cin abincin kamar wadda cutar yunwa ce ta kama. Cikin lokaci ƙanƙani ta tada abincinta. Bata ma tsaya bi ta kan Rabi ba wannan karon, ta tashi da kanta ta je ta ƙara zubo wani abincin. Shi ma ta tada shi cikin ɗan ƙanƙanin lokaci ta kora ruwa ta sha ta yi hamdala. Mama ta kalle ta tana ɗan murmushi ta ce, "Bari in gama shiryawa sai mu wuce asibitin ko?" Ta gyaɗa kai. Rabi ma ta miƙe tana faɗin bari ita ma ta je ta canza kayanta. Kafin su kai ga tafiya asibitin ma sai da ta ƙara cin wani abincin. Mama duk ta bi ta fara damuwa. Asibitin su mama ɗin suka dira suka sami Dr. Tijjani akan duty. Mama ta mishi bayanin abin da ya faru a taƙaice. Nan ya ɗauki jininta da fitsarinta har da yawunta. Ya aika lab domin yin gwaji. Suna zaune bayan kamar mintuna 40 ta kalli mama ta ce, "Mama, babu inda za a samu ƙosai ko naman kai? Yunwa nake ji kuma su kaɗai nake sha'awar ci." Mama ta ɗaga baki kamar za ta yi magana sai kuma ta girgiza kai kawai. Ta miƙe tana furta, "Allah shi kyauta." To masu sauraro, a nan za mu dakata. Sai ku ci gaba da kasancewa da Rayuwa 24 TV tare da ni Maryam Ahmad.